Amma a duk faɗin duniyar nan ta musulunci, musulmi sama da biliyan 1.5 biliyan da suke raye a bayan ƙasa, ba wanda ya kai gudunmawa ta haƙiƙa ga bayan Allah nan sai ‘yan uwanmu masu bin tabarkin Shi'a. Duk masu gemunan nan na duniya sun zama gemunan banza, gemunan masara. Suna daɗe a ɗakunansu, a gidajensu, ba wani shaki da yake motsawa. Waɗanda kuke kafirtawa, kuke surfa da zagi ba dare ba rana, 'yan Shi'a su suke kai musulmin Falasɗinu gudunmawa. Ku Ahlus Sunna ba ku iya komai sai fiƙe gemu, sai ɗingire wando. A ƙasashen ku ma ku fito ma ku yi zanga-zanga, harame ku ba ku isa ba. Duk abin da ake ba wanda ya isa, mutum ko kare bai fito ba a Saudiya da sunan Allah wadai da abin da ake a Gaza. Hasali ma sai gangamin bikin fasikanci da fajirci na duk duniya baki ɗaya da Saudiya ce. Ana can ana babbakar musulmi a Gaza, a Saudiya kuma ana bikin fasikanci da fajirci. Aka yi gayyar tsiya, aka yi gangamin dukkan wani tataccen tantirin fasiki, fajiri da fasika da fajira, aka yi gayyarsu mu'azzazai mukarramai zuwa biladul haramaini, su je su taya lalatattun da suke a cikin wannan ƙasa, su taya su sheƙe aya da baɗala a biladul haramaini. Su tasu gudunmawar kenan. Amma su ne sarakan da an yi magana su kamanta wancan, su jefa wancan gabe da su wannan shegantaka, su wannan shegantaka. Ba zai iya komai sai dai su kashe musulmi. Sun san su yi Da'ish, sun san su yi Ka'ida, sun san su yi Boko Haram, amma ba san su je su fuskanci Yahudawa a Gaza ba. Ina duk 'yan jihadin suke wanda suka hana musulmin duniya zama lafiya, suka hana duniyar musulunci sakat? Tashi bam a wannan masallaci su yi kan mai uwa da wabi ga waɗannan masallata, amma tsinannu ko karansu ba mu gani ba a Gaza. Amma su waɗanda ake ce mana kafiran ne, ake ce mana mushrikan ne, ƴan Hizbullahi, sojojinsu su ne suke taimakon sojojin Hamas. Kuma kafin ma ka ce wannan ma, wai ma waye ma yi wa Hamas training ne? Waye musu training din har suka je suka yi wannan farmakin na 7 ga watan Oktoba? Waye kowa ya ɗan Hamas wannan? Makaman da suka yi amfani da su a wajen wa suka same su? Waɗancan dai da muke kafirtawa, muke zagi, muna cewa 'yan Shi'a, su ɗin ne dai su suka yi wa Hamas haka, su suka yi Falasɗinawa haka. Ya kamata al'ummar musulmi mu komo hayyacinmu. Wannan addini ba abun wasa ba ne. Ina ga zamani ya yi da in dai mutum musuluncin yake na hakika, musuluncin yake na gaske, ka san duk ɗan uwanka musulmi ɗan uwanka ne musulmi, ko da kana da bambancin mazhaba da shi, ko da kana da bambancin fahimta da shi, in dai la ilaha illallah ta haɗa ku, inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kunshe ku, to lokaci ya wuce da za mu dinga fitar da mutane daga musulunci saboda ba sa bin mazhabinmu ko ba sa bin ra'ayinmu ko ba sa bin fahimtar mu. Saboda yanzu gashi a aikace hali ya nuna duk ahalin sunna da suke da awar kitabu sunna, kitabu sunna, kitabu sunna, ba a aikace ba wanda a yau a wannan balahirar da ake a Gaza ba wanda ya ba da ransa koran mutum guda ya zuba.